إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi darasi na 185 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 1 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1444, kuma 25 ga watan biyu, shekara ta 2022 ta miladiya. To kamar yadda yake sunnan majalisan hadisi, za mu nemi wani ƙari ne zai ɗan karanta mana. Na'am. Eh? Malam Ridwan to. Mata yassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
جزاك الله خير. الله. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله: باب إذا نفر الناس عن الإمام في صلاة الجمعة فصلاة الإمام ومن بقي جائزة.
نعم. إمام البخاري يتي باب إذا نفر الناس عن الإمام في صلاة الجمعة. باب إذا متاني suka tafi suka bar liman a cikin sallar juma'a, suka watse a gabarin liman a ranar a wajen sallar juma'a, fa salatul imami wa man baqiya ja'iza. To sallar liman da waɗanda suke saura tare da shi wajen sallar ja'iza, wato halattatta ce, ma'ana ingantatta ce, ma'ana sallar ta inganta. Haka nan Imam al-Bukhari ya itlaqi ba tare da la'akari da wani adadi ba, saboda matsala ce da malamai suka saba. Waɗansu sun sharɗanta cewar idan irin haka ta faru dole ya zamanto tare da shi liman akwai adadi wanda da su ne juma'a take, wato take inganta. Wajen malaman da suka sharɗanta ingantuwar juma'a da adadi mu'ayyani, to a nan ne suka yi saɓani, ƙauluka wajen kusan 10 wani abu. Ibn Hajar ya kawo su a cikin Fathul Bari, daga wanda zai ce mutum ɗaya, sai wanda zai ce mutum biyu, sai wanda zai ce mutum 12 yana la'akari da wannan hadisi, sai wanda zai ce mutum 40, sai kuma wanda suka ce a'a, babu wani adadi mu'ayyani, wanda yake shine zahirin zaɓin Imam Bukhari, cewar ko da an fara da adadi mai yawa sai waɗansu suka tafi, waɗanda suka yi saura adadin nasu ba shi da yawa ko nawa ne, to sallar liman da waɗanda suka yi sauran ta halatta, domin babu wani dalili akan ƙayyade wannan adadi ɗin da malamai suka rinka ƙayyadewa, wanda yake kuma wannan shine ikhtiyar, shine zaɓin Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Na'am.
قال حدثنا معاوية بن عمرو.
Na'am.
قال حدثنا زائدة.
Za'ida ibn Qudama.
عن حسين.
Daga Husayn ibn Abdurrahman As-Sulami Al-Wasiti.
عن سالم بن أبي الجعد.
Daga Salim ibn Abi al-Ja'ad Al-Kufi.
قال حدثنا جابر بن عبد الله.
Yace Jabir ibn Abdullah ya zanta min hadisi, ya zanta mana hadisi.
قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yayin da muke sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إذ أقبلت عير تحمل طعاما.
Sai ga wani ayari na raƙuma na ɗauke da wato kayan abinci.
فالتفتوا إليها.
Sai suka tafi wajen wannan wato sai suka tafi wajen wannan ayari.
حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا.
Har sai da ba wanda ya yi saura tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutane 12.
فنزلت هذه الآية.
Sai wannan ayar ta sauka.
وإذا رأوا تجارة
أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
نعم.
Kuma yayin da suka ga kasuwanci ko wato wargi, sai suka watse, wato sai suka tarwatse zuwa gare shi, suka ƙyale ka kana tsaye. Wannan hadisin shine Imam Bukhari ya kawo dan kafa hujja akan wannan mas'alar, akan waƙi'a wadda ta faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hani ya zo, kafin hani ya zo na wato yayin da ake jin huɗuba, kada a bar sauraron huɗuba ɗin, kada a shagaltu da wani abu daban. To daga baya ne da wannan ayar ta zo, shine aka umarce su da wato su bar kasuwanci, su bar komai, su mai da hankali, wato su tsaya akan wannan ibada mai girma. To wannan da Jabir ibn Abdullahi ya ce yayin da muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zahirin wannan za a fahimce shi cewa suna cikin sallah ne, sai suka fita ma daga cikin sallar suka tafi wajen wato sha'anin harkar kasuwanci. Zahiri abin da zai nuna kenan. Amma riwayar hadisin, riwayar Muslim ta ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba. Saboda haka abin da ake nufi da cewa suna sallah, ai ma'ana suna jiran sallah, domin masu jiran sallah a cikin sallah suke a huɗu ba. Wannan kuma shine halin da ya dace da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce suna sallah sun tafi wajen kasuwanci ba, bal hudubar ce da ake yi tunda ba a lokacin hani bai zo ba da umarnin kan cewa a tsaya a saurari huduba. To sai suka da suka ga kasuwanci ya zo, tijara ta zo, sai suka tafi wajen tijara. Saboda haka dole wannan shine fassarar da ake yi ma baina ma nahnu nusalli, yayin da muke sallah, ma'ana yayin da muke jiran sallah a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba. Saboda in kana so ka fahimci ma'anonin hadisi, dole sai ka tattara riwayoyinsa, sai ka tattara riwayoyin. To riwayar Imam Muslim ga wannan hadisin ta hanyar Abdullahi ibn Idris al-Audi daga Hussein ibn Abdurrahman Sulami shine wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya khutub. Haka nan a riwayar Hushaym, baina annabi sallallahu alaihi wasallam qa'im ya khutub, baina annabi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutub, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye yana huduba. Saboda haka zahirin abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam huduba yake yi, bai fara sallah ba. To shi kuma wannan ayari al'ir, wato ayari ne, ma'ana wato ka jerin gwano na raƙuma wanda aka ɗaure su da juna, wanda aka yi musu laftun kayan abinci, wanda suke da su ake musu laftun kayan kasuwanci idan za a yi tafiya. Waɗanda waɗansu za su iya tuna a da za ka rinka ganin su irin sun taho daga ƙasar Nijar, raƙuma karauka, 'yan karauka, haka za ka gan su ɗauke da kayayyaki na koli, kayayyakin kasuwanci sun shigo da shi. Ga kowane raƙumi an ɗaure shi da raƙumin da yake binsa, mutum ɗaya yana kora su. To irin wannan ayarin shine ya zo, an ce na Dihiyata bin Khalifat al-Kalbi, an ce Dihiyata bin Khalifat al-Kalbi shine yake jagorancin ayar, kuma kayan kasuwancin na Abdurrahman bin Auf ne, da shahararren attajiri na cikin sahabbai. To da suka ga wannan ayari ya zo, to dama akwai alama da ake yi, wani sauti da za ka ga ana yi na zuwansu, ana buga wani irin Tambur, wani irin tambari zaka ji ana bugawa cewa to ayarin ya zo, kamar alamar ya zo kenan. To sai suka bar sauraron huɗuba suka tafi wajen ayarin, har ba wanda ya saura sai mutum 12. To sai wannan ayar ta sauka. To wannan mutum 12 da suka yi saura, wannan shine hujjar malaman da suka ce shine akallan adadin da juma'a take kulluwa tare da su, kamar yadda yake mazhabar malami Imam Malik, Rabi'at bin Abdurrahman Ra'i, da shi da Ishaq ibn Rahuya, cewa akalla adadi 12 ne. To amma a zahirin gaskiya babu hujja a cikin wannan, tunda wannan bai nuna cewa wannan 12 da suka tsaya su ne kuma da su ne aka fara sallah ba. Dan ta yiwu waɗanda suka je suka gani yanzu za su dawo, in suka ji an tada sallah zo su yi sallah, ko ba haka ba? Babu abin da ya nuna a cikin riwayar kan cewa 12n nan da su aka fara sallah, da su aka ƙara sallah. Sai dai a lokacin da suka tafi wajen kasuwancin, waɗanda suka zauna suna sauraron huɗuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 12 ne. To amma bai nuna kan cewa su ne kaɗai suka kasance tare da shi har aka yi sallar aka ƙare ba. To wannan hadisin shine zahiri ne ga abin da Imam Al-Bukhari ya kulla a babin da shi. Kuma wannan daga cikin fa'idodin hadisin ya nuna abin da ya gabata cewa huɗu ba a tsaye ake, tunda kamar yadda ya zo Annabi Allah ta'ala ya ce wa tarakuka qa'ima, suka ƙyale ka kana tsaye. Kuma riwayar Muslim da tace kana yakhutubu bainama huwa qa'imun yakhutub, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana huɗuba. Sannan wannan hadisin ya nuna cewar da a ce waɗanda suka tafi gabaki ɗayansu babu wanda ya saura sai liman da mutum ɗaya, ko kuma sai liman ɗin shi kaɗai ma, sallarsa ta yi. Shi ne zahiri, musamman in ya ƙulla raka'a ɗaya. In ya riga ya ƙulla raka'a ɗaya, juma'a ta samu. Kamar yadda yake hatta Malik ma rahmatullahi alaihi ya tafi akan cewar inda ya ƙulla raka'a ɗaya, to sallar da waɗanda ya saura da su, komai komai ƙarancin adadinsu, sallar tasu ta yi. To waɗansu daga cikin malamai suna cewa, to yaya wannan hadisi ya zo cewa sahabbai sun fashe sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, gashi kuma Allah ta'ala ya yabe su da cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat? Su mazaje ne wanda kasuwanci da ciniki baya shagaltar da su gabarin ambaton Allah da tsayar da sallah da ba da zakka. To wannan wato babu iskali a ciki, domin abin da sahabbai suka yi kafin wannan ayar da ta hana su su rinka shagaltuwa da ciniki yayin da ake yin huɗuba ne, yayin da ake sallar juma'a. Abin nan kamar yadda ta ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'im. Kaga zahirin wannan an hana su. Aka ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. To kaga lokacin da umarnin ya zo kenan kan cewa idan kuka ji an kira sallah ranar juma'a, to ku tafiya zuwa ga ambaton Allah, ku bar ciniki. To yayin da suka sifantu da wannan aya ta sauka suka yi aiki da ita, to shine sai Allah ya sifanta su da wannan sifar: rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Su maza ne wanda yake kasuwanci da wato ciniki da yin kasuwanci baya shagaltar da su gabarin ambaton Allah da tsayar da sallah da ba da zakka. Domin shi yadda Alƙur'ani yake yi masahabbai tarbiya, hawa hawa ake musu tarbiya, ba lokaci ɗaya ne aka saukar da Alƙur'ani duk a aiki da shi a lokacin ba. To amma yayin da daga farko hani bai zo ba, kuma wato shi Allah jalla wa ala yanda hikimarsa ta hukunta yanda yake saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana sauka ne lokacin da wata waƙi'a ta faru, sai a saukar da aya, domin ya fi isa matuƙa wajen ilmantarwa da tarbiyyantarwa da bayar da darasi. Saɓanin a ce ga dokoki nan ku je ku karanta ku haddace, sannan ku je ku yi aiki da su. A'a, Sai idan abin ya faru sai aya ta sauka. Yanzu kaga yayin da suka yi wannan, kaga yaushe zaka suranta kan cewa wani abu ya zo irin wannan ya sake zuwa, irin wannan abin ya faru? Babu yadda za a yi irin wannan abin ya faru. To kaga wannan shine ya dace da cewar yayin da Allah ya sifanta su da cewa kasuwanci da tijara ba ta shagaltar da su gabarin ambaton Allah da tsayar da sallah, bayan wannan tarbiyyar da Allah ya musu na kan cewa yayin da suka ga kasuwanci ko wargi sai suka tarwatse zuwa gare shi, suka ƙyale ka kana tsaye. To kuma kun ga a cikin ayar sai aka ce infaddu ilaiha, abu biyu aka ambata: kasuwanci aw lahwa, idza ra'aw tijaratan aw lahwa, ko kasuwanci ko wasa, wargi. To amma sai aka ce infaddu ilaiha, sai suka tafi, sai suka watse, suka barka, suka tafi zuwa gare su, zuwa ga kasuwancin. Ilaiha ai ila tijara, zuwa ga tijara, domin ita ce wadda take ragabar kusan kowa da kowa. Shi ko wannan wargi abu ne wanda yake nadir. To amma saboda abin da ke nuna halartar zuwan wannan ayarin, zuwan wannan 'yan karaukan, shine wannan wargin da ake, wannan buga gangar da ake na kan cewa ga sunan sun zo, shine ya sanya aka ambace shi tare da kasuwanci. Amma da Allah ya nuna abin da suka tafiya zuwa gare shi, sai ya ce sai suka tafiya zuwa ga shi kasuwancin, domin shine a buƙatar da take tafi a kasancewa ga kowanne daga cikinsu. To wannan shine abin da ya danganci hukuncin. Don haka muna tare da Imam Bukhari a nan akan cewar babu wani adadi muayyani wanda da shi ne za a ce idan suka yi saura tare da liman sallar su ta inganta. Idan da za a ce masallaci gabaki ɗaya ya watsi, a ya zamanto liman ne kawai ya yi saura, sai 'yan tsirari kaɗan suka yi sallah, sallar juma'a su ta yi. Su kuma sauran sai dai su je su yi sallar azahar. Sai dai su je su yi sallar azhar. Kuma irin wannan ai kun ga zai iya faruwa. Abin Allah ya kiyaye, irin abin da ya faru a masallacin juma'a na cikin garin nan lokacin da aka rinka sanya bama-bamai da harbe-harbe. Da a ce gaban masallacin ya tsira, liman ya tsaya, an ci gaba da sallah ba a tarwatse ba, wannan sallah wanda suka yi komai komai ƙarancin su, sallar su ta yi. Eh, na Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ije mana bala'i. Ba a neman saukar bala'i, sai dai a nemi lafiya. Ya kaga ko da wannan munasabar akwai wata fa'ida a karatun wancan mako na ce ya kamata lallai in sanar da mu ita. Ibn Rajab shi ya kawo a cikin sharhin wancan karatun, ai mun yi akan batun sa'ar da Allah yake amsa addu'a, ko? To shine Ibn Rajab rahmatullahi alaihi
Amin.
Alaihi amin. Na'am, ya ce wa kharraja Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya ruwaito a cikin littafinsa al-Musannaf cikin kitabud du'a, an Hilal ibn Yasaf, daga Hilal ibn Yasaf, tabi'i ne, wannan hadisi ne mursal. Qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jum'ati la sa'a, a ranar juma'a akwai wata sa'a, la yuwafiquha rajulun muslim, babu wani mutum musulmi da zai dace da ita, yas'alullaha fiha khaira illa ata, da yake roƙon Allah wani alheri face Allah ya bashi. Fa qala rajul, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, fa madha as'al? To me zan roƙa? Me zan roƙa? To kun ga wannan ai fa'ida ce, fa'ida ce. Qal salillah al-afiyata fi dunya wal akhirah, roƙi Allah lafiya a duniya da lahira. Ma'anar al'afiya aminci daga bala'i, aminci daga ibtila'i, aminci daga jarabawa a duniya da lahira.
Kar Allah ya jarabce ka da talauci, kar Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kar Allah ya jarabce ka da gwagwarci, kar Allah ya jarabce ka da ko ina ka je a ɗauke maka fuska. Kar duk wani abu wanda yake na jarabawa, kar Allah ya jarabce ka a duniyan nan. A lahira, tun daga shiga kabarinka, ka Allah ya jarabce ka da fitinar masu tambayar kabari, ka Allah ya jarabce ka da duhun kabari, ka Allah ya jarabce ka da azabar kabari. In an tashi ranar alkiyama, ka Allah ya jarabce ka da tashin hankali. In an hau kan sirat, kan Allah ya jarabce ka da zamewa. In an zo hisabi, kan Allah ya jarabce ka da hisabi mai tsanani. To me ya kai wannan alheri? Kun ga nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani alkhairi da ya sani na al'umma sai ya kusantar da su zuwa gare shi. Wato ba abin da zaka roƙa irin wannan. Shi yasa Ibnu Umar radiyallahu anhu, idan yayi addu'ar kiran sallah, idan yayi addu'ar Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, to sai ya biyar da addu'a. Addu'ar da yake yi shine Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Allah, ina roƙonka lafiya, aminci daga fitina a addini da duniya da lahira. Wannan duk da yake hadisi ne mursal, amma yana da shawahid, yana da shawahid waɗanda za su nuna muhimmancin al'afiya. Shine abin domin yana daga cikin shawahid ɗinsa shine cewa babu addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi hatta a cikin sujadarsa idan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba ita ce wannan din. Wanda Allah ya bashi kyakkyawa a duniya, wato bai jarabce shi ba. Allah bai jarabce shi ba. Duk wanda ka gani, kamar yadda Imam Malik ya ruwaito, Annabi Isa ya ce mutane biyu ne, mu'afa wa mubtala, wanda aka yi masa aminci daga bala'i da wanda aka jarabce shi da bala'i. Yace fahmadullah alal afiya warhamu al mubtala. Ku gode ma Allah akan lafiya daga uquba, daga bala'i, kuma ku ji kan wanda Allah ya jarabce shi. Ku ji kan wanda Allah ya jarabce shi. To shi yasa hatta wa'azi idan za ka ga wanda ka gani yana yin abubuwa marasa kyau, ka zo kai masa wa'azin daga minzari na rahama, cewa ibtila'i ya gamu da shi. Kai Allah Maɗaukakin sarki ya bai jarabce ka da wannan baka gode ma Allah. Amma kar ka rinka ganin sa kamar wani wanda shaiɗan ya masa fitsari ne aka, ka rinka masa wannan kallon. To wannan ya nuna mana daga cikin ko lokaci ne ya ƙure maka ranar Juma'a, in wannan kaɗai ka samu kai, to sai ka gode ma Allah. Na'am, mu ci gaba, Malam Ismail.
نعم. باب الصلاة بعد الجمعة وقبلها.
Babu salati ba'da al-jum'ati wa qablaha, babun sallah bayan juma'a da kafinta. Ya fara ya ambaci bayan juma'a da kuma kafinta. To me fa'idar wannan? Ai an san dai ana farawa ne da kafin, kafin baya, ko kafin juma'a, juma'a, bayan juma'a. Amma shi sai ya ce sallah bayan juma'a da kuma kafinta. Wadibbo Ibn Hajar, wato shi yasa mutanen nan Allah madaukakin sarki ya yi musu fatahi. Ku duba fa ku gani, Imam Bukhari bai taɓa ƙulla tarjama ba sai ya yi sallah raka'a biyu a cikin rauda, sannan ya rubuta tarjamar hadisi. Wannan babukan da yake rubutawa, ya yi sallah raka'a biyu kuma a cikin rauda ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya rubuta. Sau waɗansu fitsararru yanzu zo suna magana a kansa, ƙazamai. Tarjaman nan da yake rubutawa Ibn Hajar, shi yasa sai ya ɓata lokaci wajen zurfin tunani don ya gano me makasudin Bukhari. Yace makasudinsa da ya kaddamar da ba'dal juma'a saboda ita ce tafi tabbata bisa wadda take kafin juma'a, kuma ita ce nassi ya zo da ita a hadisin da zai kawo. Amma wadda take kafin juma'a sai dai a ɗauke ta daga umumat, daga dalilai daban-daban masu yawa, amma ba wani abu wanda ya keɓance ta da ambato ba. Amma ita ku ta bayan juma'a an keɓance ta da ambato, shi yasa sai ya fara ambatanta kafin ya ambaci ɗaya. To ka duba duk irin wannan mutane, in banda tsarki da Allah ya sanya musu, da kuma cewa Allah ya dubi irin a tsarkin zuciyarsu, Kuma ga kaifin basira, kaifin ƙwaƙwalwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Ta ya za a yi, in ba haka ba, ta ya za a yi irin waɗannan kaga suna fitowa? Na'am.
نعم. قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Na'am, Abdullahi bin Yusuf Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Yace Malik ya ba ya mun karanta hadisi a gaban Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
كان يصلي قبل الظهر ركعتين.
Ya kasance yana sallah raka'a biyu kafin sallar azhar.
وبعدها ركعتين.
Da kuma bayan ta ma raka'a biyu.
وبعد المغرب ركعتين.
Bayan magariba raka'a biyu a gidansa.
وبعد العشاء ركعتين.
Bayan isha kuma raka'a biyu.
وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف.
Ya kasance baya sallah bayan juma'a har sai ya fita daga masallaci.
فيصلي ركعتين.
Sai ya sallaci raka'a biyu. To kun ga ita yi nassi akan ta. Shi yasa sai Bukhari ya fara ambatanta. Amma wanda ake yi kafin juma'a, to ita kam wannan daga istinbatat ake ɗaukanta. To ita sallar juma'a, malamai sun yi saɓani akan cewa ko tana da nafila kafinta. Tare da cewa bayanta wannan hadisi na Ibn Umar, za mu fara da na bayan. Bayan wannan hadisi na Ibn Umar ya nuna raka'a biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Haka zalika shi ma Ibn Umar yake yi. To amma haka aka ruwaito kuma daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, daga Imran ibn Husayn, raka'a biyu a gida bayan an fita daga masallaci. Waɗansu riwayoyi kuma na ayyukan sahabbai da waɗansu hadisai waɗanda da kuma asalinsu akwai hadisai kamar hadisin Abi Huraira a cikin Muslim, cewa duk wanda zai yi sallah bayan juma'a to yi sallah raka'a huɗu. A cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda duk man kana musalliyan ba'da al-jum'a falyusalli arba'a, duk wanda zai sallah bayan juma'a to yi sallah raka'a huɗu. To Ibnu Umar ya kasance yana yin sallah, idan zai sallah raka'a biyu a cikin masallaci, in ya koma gida kuma ya sallah raka'a biyu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya shi kuma aka rawaito yana sallah raka'a biyu a cikin masallaci, in ya koma gida ya sallah raka'a huɗu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallah bayan juma'a a cikin masallaci, kamar yadda hadisin Abdullahi Ibn Umar ya nuna. Kuma amma yana yin sallar nafila bayan juma'a din, amma raka'a biyu yake. To shi yasa Imam Malik ya ce limamai su ba za su yi sallah a masallaci ba bayan juma'a, sai dai su yi sallah a gida, saboda koyi da abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hikimar, dan saboda kada waɗanda ba su san addini ba su rinka ɗauka ai bayan an yi sallar juma'a wannan raka'a biyun da aka yi galiman can ma ya ƙara raka'a biyu, bai yadda raka'a biyun nan ta isan masa ba, sai da ya ƙara wata biyu, sai mutane sai su ruɗe. Saboda haka kaga Malik mai hangen nesa rahmatullahi alaihi ya ce limamai kada su yi a cikin masallaci, in sun je gida su, amma mamu sa iya yi a cikin masallaci bayan sallamar liman. Sannan kuma daga cikin hikimar aka ce akwai tausasawa ga liman, saboda yayin da ya zo ya yi huɗuba, huɗuban nan ta ɗauki ƙarfinsa da tunaninsa, saboda ya tattara hankalinsa waje ɗaya, ko musamman in huɗubar irin wadda ya yi koyi da irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wadda yake ɗaukaka murya kuma fushinsa ya tsananta, wato a idanunsa sija, wanda yake nuna shidda da tsanani akan abin da yake faɗa. To idan irin wannan ne, kaga zai kwashe wa mutum wato nishaɗin ƙwaƙwalwa, da idan kuma da zai shagaltu da yin sallah a lokacin nan, akwai nau'i na ƙarin mashakka a kansa. Saboda haka sauƙi ne a gare shi da aka ce a'a, ya bari sai ya ji gida ya yi, ya fi sauƙi bisa inda a ce an ruwaito cewa sunna limamai ma sunna shine kowa ya sallah a cikin masallaci, da ba a samu wannan wato a bayani na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da zai zamanto ƙofa ce da za ta kawo shidda, tsanantawa da takura ga limamai. To don haka abinda da ya fi tabbata a cikin sunna ɗin shine raka'a biyu bayan a raka'a biyu bayan sallar juma'a, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar, shine ikhtiyarun Bukhari.
Musamman ganin cewa hadisin Abi Huraira da yake cikin Sahih Muslim akwai saɓani a wajen rafa'in, akwai saɓani wajen ko marfu'i ne ko mawquf ne, akwai saɓani wajen riwayarsa. Shi yasa Bukhari ya taƙaita akan wannan, kan cewa a raka'a biyu ake yi bayan sallar Juma'a. Amma kafin sallar Juma'a, to a nan malamai sun yi saɓani. Shin ita sallar Juma'a tana da sunna qabliya ko ba ta da sunna qabliya? Da yawa daga cikin malamai suka ce tana da sunna qabliya da ake yin ta, domin matsayin sallar Juma'a kamar matsayin sallar azhar ne. Saboda haka kamar yadda ake sallar nafila raka'a biyu kafin azhar, a wata riwayar nafila raka'a huɗu, to haka ita ma sallar Juma'a ake yi mata nafila raka'a biyu da ko nafila raka'a huɗu. Wannan shine ikhtiyarin da yawa daga cikin malamai. To amma wannan raka'a biyu da ake a matsayin sunanur rawatib ne ko sunnoni ne mustahabbai? Kun san akwai bambanci tsakanin sunna ratiba da sunna mustahabba. Sunna ratiba da ake yi ita ce wanda in ma ka kuce maka za ka rama ta. Kamar sallar in baka yi nafila kafin sallar azhar ba, to bayan sallar azhar sai kai. In baka yi nafila bayan sallar magariba ba, to bayan sallar isha ko cikin dare ko ka tashi da daddare sai ka rama ta. Haka raka'a biyu bayan sallar isha. Amma kamar sallar raka'a biyu kafin sallar magariba ko raka'a biyu kafin sallar la'asar, ita wannan ba ratiba bace, mustahabba ce. Ita kuma mustahabba in ta kubce ba sai ka rama ta. Shine bambancin tsakanin ratiba da mustahabba. To dangane da Juma'a, ita ma Juma'a wadda ake yi kafin ta ratiba ce ko mustahabba ce? Mafiya yawan malamai suka tafi akan cewa mustahabba ce, waɗansu kuma suka ce ratiba ce, kamar yadda yake a mazhabar riwaya a mazhabar Imam Ahmad. To don haka akan haka shine akan haka waɗan aka ruwaito daga Imam Ahmad yana ƙoƙarin yin wannan nafila, domin kamar yadda ya zo a cikin masail ɗaya daga cikin littattafan masail ɗinsa na Ibn Hani ne, masail Imam Ahmad na Ibn Hani, na Ishaq ibn Ibrahim ibn Hani, yana nan an buga shi littafin, cewar Imam Ahmad ya kasance, ya ce ya ga Imam Ahmad ranar Juma'a in ya shigo masallaci sai ya ta sallah har sai tukuna idan ya san cewa rana ta kusan kaiwa zawal, to sai ya tsaya, sai ya dakata da sallah. Wato in ya san cewa rana ta kusan kaiwa zawal, yanzu kamar yanzu yanda zawal yake fara 12:26, wato irin da 20 ɗin sai ya tsaya yan mintuna kafin zawal, kafin lokacin shiga azhar, sai ya tsaya da nafila. To daga zarar rana ta yi zawal, fa idza qarabat amsaka anis sala, sai ya daina sallah a lokacin nan. To daga zarar bayan zawal, daga zarar ladan ya fara kiran sallah, to sai ya miƙe ya sallah raka'a biyu ko raka'a huɗu tayin da yin sallama. Saboda in ya ce zai jira sai ladan ya gama sallah, ya gama kiran sallah, to ba zai sallaci wannan raka'a biyun ba. Tunda ladan yana gama kiran sallah, ya ladan yana gama kiran sallah, a liman zai tashi, afwan, liman zai shigo. Idan liman ya shigo sai kuma a yi kiran sallan hawan mimbari. To dan ya samu ya wannan raka'a din, ba ma ya jiran ladan ya gama kiran sallah, yana cikin kiran sallah sai ya tashi ya sallah raka'a. Haka aka rawaito daga Imam Ahmad. To wannan ya nuna cewar ana son a yi wannan raka'a biyu din kafin Juma'a. Kun ga sallar da mutum yake yi idan ya zo masallaci kafin sallar Juma'a nau'i biyu ce. Sallar da ya yi kafin shigar lokacin sallar Juma'a, wannan mutlaqin nafila ne, wanda ya zo a hadisin Salman cewa idan duk wanda ya alwala daga gidansa ya zo masallaci, ya tafi a kafa bai hau ba, sannan ya shigo masallaci, wa sallama kutiba lahu, ya sallaci abin da aka kaddara masa. To ita ce wannan nafila. Haka aka rawaito daga sahabbai da tabi'ai cewa idan suka shiga masallaci ranar Juma'a, sallah kawai suke ta yi, su ta sallah, su ta raka'o'i suna sallah. To nau'i na biyu kuma shine bayan lokacin Juma'a ya shiga, bayan zawal. To bayan zawal sai ta zama ita ce nafilar da ake ta sunna qabliya ta Juma'a. To shine aka rawaito Imam Ahmad yana yin raka'a biyu ko raka'a huɗu Akan cewa wannan ita ce sunnar, wato wannan ita ce sunnar kafin juma'a. To idan mutum wannan yana nufin cewa kenan idan mutum ya shigo masallaci bayan an kira sallah na farko, wato bayan zawal, wato ba zai yi sama da raka'a biyu ko raka'a huɗu ba kenan, tunda an ce nafilar juma'a biyu ce ko biyu ce, nafilar juma'a qabliya biyu ce, musamman in aka ɗauki, in aka tafi akan cewa ita ce ratiba. To wannan mafhumin sai wanda suka zayyaka suka ce ai ratiba kawai ake yi. To ballantana kuma a musamman a usul ɗin mazhabar Malik babu taƙayyudi da nafilar da mutum yake yi. Za ka iya yin nafilar raka'a biyu a matsayin ita ce ratiba, sannan kuma kai mutlaƙin nafila. Saboda haka ka haɗa, ka samu ratibar kuma ka samu sunna mustahabba, mutlaƙin nafila, tunda ita nafila abin da ake nufi da ita ƙari. Saboda haka za ka iya ƙarawa na ƙarin alkhairi wanda yake lokacin da ya, iya lokacin da ya sawwaka gare ka, iya lokacin da ya sawwaka gare ka. Amma ko idan kafin zawal ne ka zo sallar juma'a tun lokacin walaha, to wannan nafilar da za ka yi ta yi ita ce wadda ta zo a cikin hadisin Salman, wanda shine zai kawo maka samun cikakkiyar gafara na laifuffuka daga waccan juma'ar zuwa wannan juma'ar wadda za ka sallata. Allah ya samu da rabo. Na'am. Hudu. Eh, bai shine ya ce ai hadisin Abi Hurairah ya zo da wannan. Kuma an ruwaito daga Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Ali an ruwaito ya raka'a biyu a masallaci ya koma gida ya raka'a huɗu. Shi kuma Abu Hurairah shi mutlaqan ya ce raka'a huɗu yake yi. Amma kaga dai abin da Ibn Umar ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu. To mafi ita mafi girman, Ibn Hajar ya ce mafi girman abin da ake tamassuki da shi na cewar yin raka'a biyu kafin sallar juma'a mashru'i ne, wato sunna ce, shine hadisin Abdullahi ibn Zubair wanda Ibn Hibban ya ruwaito cewa ma min salatin mafruḍa illa wa bayna yadayha raka'ata, babu wata sallar farilla face gabaninta akwai raka'a biyu. Babu wata sallah ta farilla face kafin ita akwai raka'a biyu. To kaga wannan ya hada har sallar juma'a kenan. To wannan shine mafi girman abin da ake tamassuki da shi cewar wato ai sallah raka'a biyu kafin juma'a. Shi yasa aka ruwaito daga cikin abin da aka ruwaito, abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, wanda shi Ibn Rajab a cikin sharhin sa ya ishara gare shi, shine hadisin da ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min indi qat illa salla rak'atayn, bai taba fitowa daga wajena ba da dai face ya sallaci raka'a biyu. To shi yasa aka so hatta limamai kafin su fita daga gida su yi sallah raka'a biyu, tunda in sun zo masallaci wato ba sa yin sallah, kawai hawa minbari suke yi. In sun zo masallaci kawai hawa minbari suke yi, ba sa yin sallah. To shi yasa aka soyar musu akan cewar su yi sallah raka'a biyu. Shi yasa waɗansu kuma sun ɗauki wannan daga wannan hadisin na Aisha, shine suka yi istinbati kamar yadda Ibn Rajab ya ce fala yustankar an yakuna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi baitihi rak'atayn qabla khurujihi ila al-jum'ah. Babu inkari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a cikin gida raka'a biyu kafin ya fita zuwa ga sallar juma'a. To kaga hatta limamai ma kenan, tunda in sun zo masallaci ba za su yi nafila kafin su hau mimbari ba. To su ma kar wannan falalar ta sunna kafin juma'a ta kuce musu, sai su yi raka'a biyu a gida kafin su fito zuwa masallaci. Na'am. Na'am. Eh, salatu zawal waɗansu suna cewa ita ce sunnar ratibar azhar, waɗansu kuma suna cewa daban ce, wanda ka ɗauke ta daban ɗin ita tafi. Ita ce daga zarar zawal yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito yana yin sallah raka'a huɗu. Yana nafila raka'a huɗu, baya zama sai a raka'a ƙarshe. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari ba, To kuma shi Abu Ayyub ya sani saboda a gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka ya wajen kwana wajen kusan 40 farkon zuwansa Madina. Saboda haka shi ya kiyaye wannan sunna. Shi ya kiyaye wannan sunna. Kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallah a wannan lokaci kamar sallah a ƙarshen dare ne, a thuluthul akhir min al-layl. Na'am, Ibn Rajab ma ya kawo wannan hadisin. Saboda haka ita wannan daban take, mutum zai ɗauke ta a babin mutlaqin nafila, ba ta cikin sunanin rawati, ya ɗauke ta da sunnar ratiba kuma daban a taburaki.
Ana raka'a biyu da in mutum ya koma nan wajen aiki zai koma ko?
Eh, in wajen aiki ne ko kasuwa sai ya koma. Almuhim dai wato ba a masallacin ba. Amma wannan na limamai ne, mamu yayi a masallaci abinsa. In kuma bai yi a masallacin ba, in ya koma gida sai, ko kuma in ya koma kantinsa, ko in ya koma ofishinsa.
نعم.
Na'am.
باب قول الله.
Eh? Oh, yi a gida din na limamai ne, wato mamu ba zai yi a gida ba. Dan kai liman ne ko? Ka ji wariyar launin fata.
نعم.
Ai gashi Sayyidina Ali ya faɗa radiyallahu anhu cewa wanda zai yi in yayi a masallaci ya raka'a biyu, in ya koma gida ya yi.
نعم.
Na'am.
باب قول الله تعالى.
Babin faɗin Allah ta'ala.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
To idan aka idar da sallah, fantashiru fil ard, ku yaɗu a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah.
نعم.
Na'am, wannan shine unwanin, ya kulla babin da wannan ayar faɗin Allah jalla wa ala domin wato bayanin cewar wannan umarni na fantashiru fil ard, ku yaɗu a bayan ƙasa ku nemi daga cikin falalar Allah, ba umarni ne na wajabci ba.
نعم.
Ba umarni ne na wajabci ba, tunda hadisin da zai ambato a nan shine zai fassara ma'anar wannan umarnin. Na'am.
نعم. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم.
Na'am.
قال حدثنا أبو غسان.
Abu Ghassan Muhammad ibn Mutarrif al-Madani al-Misma'i.
نعم. قال حدثني أبو حازم.
Abu Hazim Salamata bin Dinar al-A'raj al-Wa'iz.
عن سهل قال.
Daga Sahal, shine Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi.
نعم.
Ƙarshen wanda ya rasu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina.
نعم. قال.
Yace
كانت فينا امرأة.
A cikin mu, wato mu a musulmi ko kuma mu yan al-ansar, tunda shi Sahal ibn Sa'ad ansari ne.
نعم.
Akwai wata mace, wato ba ansariya ko kuma wata mace musulma.
نعم. تجعل على أربعاء في مزرعة لها سلقة.
Tana sanyawa akan wato gwadaban ruwa wanda yake tafiya wajen shayar da dabinai a cikin wata gona tata, silqan, a silq, wato wani irin, na yi ta ƙoƙari na gano sunansa da Hausa, har Malam Ismail da yake ya san sha'anin harkar noma fagensa ne, ce shi ma bai sani ba. Wato ganye ne, wato tsiro ne wanda yake ganyensa mai faɗi, ƙasansa yawanci za ka gan shi ɗan siriri kamar kara, yana da ɗan daɗi da zaƙi-zaƙi. Larabawa suna sa shi a salad, suna yin salad da shi. Ba karas ba ne, karas ai kauri gare shi, shi wannan siriri ne haka za ka ganin sa kamar kara-kara. Ba berry ba. Ban san sunansa ba, amma dai na san shi a larabci dan ina ganin sa a kasuwa, yawanci larabawa suka san shi, mu nan ba mu da shi, amma na taɓa ina jin na taɓa ganin sa a kasuwar yan kaba, ban san sunansa ba. Amma dai da turanci beet suke ce masa. Beetroot shi ma haka yake zuwa, sai dai shi beetroot kun san shi, shi kauri gare shi, ƙasansa ɗin kauri gare shi. Shi wannan ƙasansa ba kauri gare shi ba, ba kuma kamar makani ba. Ganyen makani ba mai faɗi ba ne ai ko? Ganyensa yana da faɗi, to amma ƙasan jijiyar shi kullutu ne haka. To shi kuwa wannan ba kulluti ba ne, haka yake kamar kara sirara. Kalarsa ja ja, ja ne yawanci, amma akwai fari irin nasa, akwai fari, shi farin yana da ɗan wari kaɗan. Nau'i biyu ne, eh?
A'a, ba albasa ba ne. Ba albasa ba ne, amma shi ganyen albasa ai siriri ne. Shi wannan ganyen sa faɗi gare shi. Ganyen sa faɗi gare shi.
Za mu nemo shi. Za a samu.
Insha Allah, in Allah ya kai mu darasi mai zuwa zan kawo muku shi. Insha Allah. Zan je dan na taba ganin, ina kyautar san na taba ganin sa a nan Lodge Road makwabtan mu. Abin da zan kawo mana shi ku gan shi. To sai ta sanya wannan silk din, wannan tsiron.
نعم. فكانت إذا كان يوم الجمعة
To ta kasance idan ranar Juma'a ne,
تنزع أصول السلق.
To sai ta yanke ƙasan wannan tsiron, wannan wanda yake jaje-jajen, kamar wato kamar karar, sai ta yanke shi.
فتجعله في قدر.
Sai ta sanya shi a cikin tukunyar ƙarfe.
ثم تجعل عليه قبضة من شعير.
Sannan ta danki wato danka ɗaya ta sha'ir, wato shine nau'i ne na alkama, sai ta haɗa a ciki.
تطحنها.
Sai ta, wato sai ta niƙa shi, ta haɗa su, wato sai ta daka ta niƙa shi.
نعم. فتكون أصول السلق أرقه.
Sai ya zamanto wannan, wato wannan ƙasan tsiron sai ya zamanto shine kamar ɗan nama nama da za a ji a cikin abinci.
نعم.
Wato kamar yadda ake jefa nama a cikin gari, a cikin garin alkama, a yi ya zamanto ana cin abinci ana ɗan jin nama nama. To shi kuma wannan shine ɗan naman da za a samu. Shine ɗan naman da za a samu.
نعم.
Eh, shine haka yake ƙwarai da gaske. Kaga wannan farin ne kenan, ba jan ba. Mubarak, ɗauko shi a cikin kamera ku gan shi. Eh? Ya sunansa? Ai da Hausa muke so. Yawa, ga jan nan. Ga jan. Haka yake jan. Ga farin, ga jan. Eh? Ta ɗauke? To kada ya zamanto sai da
Bari a dawo da shi.
Kun gan shi ko? Amma wanda suke nesa ba za su gani ba. Amma Allah ya kai mu sati mai zuwa, akwai irin, kun taɓa, akwai irin wannan a kasuwar Yan Kaba. Har da sunansa da zai zamanto suna da sunansa da Hausa, duk da yake wani lokaci ka san wanda ba mu da shi a nan sai su sa masa sunan Turanci din. Yanzu kamar jirjir, ai haka suke kiransa, jirjir suke ce masa, bayan kuma ba mu da shi, saboda ba mu da shi a nan, ba mu da sunansa. Na'am, to sai ta sanya shi wannan shi farfarin ko jaje-jajen, shi za ta haɗa tare da garin, sai ya zamanto shi ne kamar nama-naman da za a rinka ci.
نعم. وكنا ننصرف من صلاة الجمعة فنسلم عليها.
Na'am, wa kunna nansarifu, mun kasance muna wato fitowa daga sallar Juma'a.
نعم، فنسلم عليها.
Sai mu je mu gaishe ta, mu mata sallama.
فتقرب ذلك الطعام إلينا.
Sai ta gabatar da wannan abincin zuwa wajenmu.
فنلعقه.
Sai mu rinka lasarsa, wato shine a ɗan sa a katsa da hannu sai a Sai a lashe.
نعم.
A katsa da hannu a lashe, ba dai a tanɗe ba ko?
وكنا نتمنى يوم الجمعة لطعامها ذلك.
Mun kasance muna burin ranar Juma'a ta zo saboda wannan abincin nata. Allahu akbar. Kun ga irin halin da sahabbai suke ciki na rashi. Nama ma babu. Sannan kuma su ne su Allah ya zaɓa su zamanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanto fiyayyin bayan ƙasa. Inda duniyar nan wata aba ce da su zai ba mu. To kun ga wannan hadisin ya nuna cewa umarnin da aka yi na wato a fita bayan sallar Juma'a a yaɗu a bayan ƙasa. Kun ga ya nuna kan cewa wannan ba wajibi ba ne, tunda mutum ya je inda za a bashi abinci, wannan tafiyar wajiba ce? To shine yake nunawa. Kuma wannan ya nuna cewa umarnin da Allah ya yi na kan cewa wato bayan an idar da sallah to ku yaɗu a bayan ƙasa, wannan na halacci ne. Wato ma'ana yanzu da an hana ku yin wani abu in ban da sallah, to yanzu kuma ku tafi ku yaɗu a bayan ƙasa, ku nemi falalar Allah. Akwai daga cikin malamai wanda ya ce cewa haƙƙi ne akan duk wanda yake ba shi da komai a gida, wanda ba shi da komai a gida, to wannan umarnin da aka yi na cewa ya fita, to ya tashi ya fita ya nema don ya kawo wa mutan gida abin da zai daɗaɗa musu, saboda ranar Juma'a ranar Idi ce. Sai ya ƙyale su haka. Kuma Kuma wannan hadisin ya nuna muhimmancin ciyar da fakirai, tunda waɗannan fuqara'u ne sahabbai, saboda fakirancinsu ne ya sanya suke sha'awar, wato sai suna fata ranar Juma'a ta zo, ranar Juma'a ta zo don su samu wannan yanzu irin halin tsanani da suke ciki da rashi da suke ciki. Kuma wannan hadisin ya nuna dalili ne akan cewa babu laifi maza su ziyarci mace, kamar wannan baiwar Allah da suke ziyartar ta, tunda babu halwa. Abinda aka hana halwa ake banta ya zamanto daga kai sai ita, amma su jama'a ne za su je wajenta. Haka zalika wannan ya nuna ya halatta maza su sallama, namiji wato maza su sallama ga mace wacce take ajnabiya, ya zamanto ba sai sun jira ita ce ta yi musu sallama ba, a'a, in sun mata sallama babu laifi, tun daga shi suka ce fa nusallimu alaiha, sai mu mata sallama. Domin wannan duk irin wa'annan abubuwan da suke faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna halacci, domin inda bai halatta ba aya za ta sauka ta haramta. Kuma wannan ya nuna cewa mustahabbi ne ranar Juma'a a yi wa mutane liyafa, musamman ga fuqara'ul musulmi. Saboda haka irin abincin da ake ranar Juma'a ana ciyar da fuqara, ko kuma wanda suke so su yi abincin sadaka ranar Juma'a don a su yi abincin sadaka su zaɓi ranar Juma'a, to suna da asali a cikin wannan, suna da asali a cikin wannan. Shi kansa ciyar da fuqara fil asl wato kyakkyawan abu ne, abin kwadaitarwa, to ballantana kuma ranar Juma'a. Kuma a cikin wannan ya nuna kan cewar wato a shigar da murna a cikin zukatan fakiri yana da kyakkyawan ayyuka don faranta musu rai, kuma kan cewa fakiri ya farin ciki da abin da zai ci, wannan babu laifi. Wannan bai nuna kan cewar yana kai kuka, yana raki akan talaucinsa ba. A'a, babu komai, domin gashi sun ce suna farin ciki da wannan. Kamar wani abokina dan mu karasa hadisin nan. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Na'am, Alqanabi.
قال حدثنا ابن أبي حازم.
Na'am.
عن أبيه.
Daga babansa Abdul Aziz ibn Abi Hazim, an abihi, daga babansa Abu Hazim.
عن سهل بهذا.
Daga Sahalin da wannan isnadi, da wannan hadisin.
وقال: ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة.
Yace: Ba mu kasance muna baccin rana ba, kuma ba ma cin abincin rana sai bayan mun yi sallar Juma'a. Na'am. Hadisin ƙarshe.
باب القائلة بعد الجمعة.
Babun baccin rana bayan sallar Juma'a.
قال حدثنا محمد بن عقبة الشيباني.
Na'am.
قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري.
Na'am.
عن حميد قال: سمعت أنسا يقول: كنا نبكر إلى الجمعة.
Daga Humayd, na'am, yace: Naji Anas yana cewa: Mun kasance muna jijjifi, muna fita da wuri zuwa ga sallar Juma'a.
ثم نقيل.
Sannan mu baccin rana.
قال حدثنا سعيد بن أبي مريم.
Na'am.
قال حدثنا أبو غسان.
Al-Misma'i.
قال حدثني أبو حازم.
Abu Hazim, na'am, Al-A'raj.
عن سهل.
Daga Sahalin.
قال: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة.
Yace: Mun kasance muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar Juma'a.
ثم تكون القائلة.
Sannan baccin rana ya kasance. To wannan ya nuna cewar wato bisa al'ada da sukan ci abinci kafin su yi sallah, sukan yi bacci kafin su yi sallah. Shi ƙailula sunna, a ƙailula kyakkyawan aiki ne saboda ya taimaka ma mutum domin ƙiyamun layl, saboda shi ne zai sanya mutum ya ji kamar in dare yayi, ai in ma ya tashi yayi sallah zai biya bashin baccin da rana. To shi yasa ake son, shi yasa ake yin ta, kuma shi yasa ake son ta din. Amma baccin safe shi mushkilarsa yana hana samun sa'ar albarka, musamman in daga an yi sallar asuba ne, domin sa'ar albarka da ake raba arziki, ake raba albarka ga al'umma, daga zarar an yi sallar asuba ne, lokacin jijjifi, lokacin sassafe ɗin nan. To ko mutum ma baccin zai yi, bari sai rana ta fito tukuna, walaha ta ɗan ɗago. Saboda yanzu yawanci yadda yanayin aiki yake da yanayin kasuwa, in aka fita an shiga harka kenan, babu zancen a dawo gida, ba kamar yadda ƙasashen Laraba su yanzu suna da wannan. In aka tashi kafin la'asar ɗin nan za a tashi aiki dan a samu a ɗan yi bacci tsakanin azahar da la'asar. To su a zamanin sahabbai baccin su kafin sallah azahar suke yi da garjin rana. To amma ranar Juma'a sai su jinkirta baccin sai bayan Juma'a, wanda wannan ya ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa sallar Juma'a ba a yin ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayan zawal, sai bayan zawal. Domin inda kafin zawal ake yi, Da babu zancen ma a kawo kan cewa suna kailula sai bayan juma'a, domin zai zama to shine asali, tunda su baccin da suke yi kafin zawal ne lokacin tsananin garjin rana. A to kuma wannan hadisin ya nuna hatta wato ranar juma'a, kafin juma'a kamata ya mutum ya shagaltu kawai da juma'a, ba zancen shirin abinci, domin in ka tsaya kace sai ka ci abinci zaka tafi juma'a, wannan zai sanya ka kai jinkiri. Ballantana kuma ka ce za ka yi bacci kafin sallar juma'a, baccin rana, sai a tsara wannan ya zamanto duk bayan sallar juma'a ne. To kun ga yanda tsarin ibada yake tsara rayuwar musulmi, haka ake so tsarin ibada ya zamanto shine zai tsara rayuwarka. Amma waɗansu mutane sai ya zamanto kan cewa ko tsarin aikinsu, ko tsarin gaban kansu, ko kuma tsarin da suka gani shine al'adar da wani psychologist ɗinsu ya gaya musu, shine zai zamanto yanda zai tsara wato timetable ɗin rayuwarsa. Kamata ya a ce ibadarka ita ce za ta tsara maka timetable ɗin rayuwarka daidai gwargwado abin da zai iya yiwuwa a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkar wannan littafi. Mun gama kitabul juma'a, Allah ya kai mu kuma darasi mai zuwa za mu kitab, za mu shiga babu salatul khawfi bi idhnillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.